Yake shi kaɗai shine watan Rajab. Waɗannan watanni ne masu alfarma waɗanda tun kafin zuwa musulunci Larabawa suna girmama waɗannan watanni, sukan ƙauracewa ko gujewa dukkan wasu abubuwa da suka shafi yaƙe-yaƙe da ta'addanci a cikin waɗannan watanni. Mutum yakan iya gamuwa da wanda ya kashe masa mahaifinsa ko ɗan uwansa, amma ya ƙyale shi saboda girmama wannan watan, wato wannan wata na mai alfarma. Musulunci ya zo ya tabbatar da darajar waɗannan wata da alfarmarsu. Ce inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Allah subhanahu wataala ya ce lalle adadin watanni a gurin Allah wata 12. Haka yake a cikin littafin Allah, to kamar yadda Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta wannan a cikin Lauhul Mahfuz. Minha arba'atun hurum, a cikinsu akwai huɗu masu alfarma. Zalika ad-dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Allah ce wannan shine addini na hanyar da take madaidaiciya, saboda kar ku zalunci kawunan ku a cikin su. Allah subhanahu wata'ala ya hana hani wanda yake mai ƙarfi akan zalunci a cikin su. Zalunci haramun ne a kowane lokaci, amma yakan munana ƙwarai da gaske, laifinsa yakan ƙara tsananta a cikin waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma. Zulhijja yana daga cikinsu, kuma Zulhijja kamar da muka sani shine watan da Allah subhanahu wata'ala ya sanya cikin watannin hajji, alhajju ashhurun ma'lumat, da suke farawa daga wato abin nan Shawwal, Zulqa'da, Zulhijja. Waɗanda su ne watanni waɗanda suke masu wato watanni uku na hajji waɗanda a cikinsu ake ƙulla niyyar hajji. Amma duk sauran manya-manyan ayyukan hajji sukan kasance ne a cikin shi Zulhijja, duk da cewa Shawwal da Zulqa'ida duk suna cikin watannin hajji, amma ayyukan hajjin, fita Mina da zuwa Arfa da dawowa Muzdalifa da zaman Mina da jifa da tawaful ifada, duk suna kasancewa ne a cikin shi watan Zulhijja. Shi yasa shi ya zanto ya ɗauki wannan suna, ake dangana shi da hajji, ake cewa Zulhijja, saboda ayyukan hajji da suke cikinsa. Hajji kuma an sani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci guda biyar, saboda haka wani rukuni daga cikin rukunan musulunci baya tabbata sai a cikin wannan watan. Wato babu inda za a iya shi a cikin kowane wata sai a cikin wannan watan na 12 a lissafin watannin musulunci, wato watan Zulhijja. So ka duk wannan ya bawa shi wannan watan darajarsa da falalarsa da martabarsa. To kuma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna cewa kwanakinsa 10 na farko ɗin nan suna da wata daraja da babu wasu ranaku da suke da shi a cikin sauran ranaku na musulunci. Al'ayyam, muna da al'ayyam, muna da allayali, muna da yini yini, muna da kuma dalare. To a cikin yini da muke da su, babu yinin da ya kai yinin waɗannan kwanaki guda 10 na farko na wannan wata. A cikin darare kuma da muke da su, babu dararen da suka kai dararen ƙarshe na goman ƙarshe na watan Ramadan. Su wannan sun fi falala saboda a cikinsu ne ake da Lailatul Qadr. Saboda haka babu wani dare, babu wasu darare da suka kai su daraja. Amma a cikin yini da ake da su, wato daga huɗu alfijir zuwa faduwar rana, babu yinin da ya kai yinin waɗannan kwanaki 10 na farko da shi wannan wata na Zulhijja. Allah subhanahu wata'ala da ya rantsuwa ya ce wal fajr wa layalin ashir wa shaf'i wal watr. Aka ce layalin ashir ɗin ana nufin waɗannan kwanaki 10 na farko na Zulhijja. An ruwaito wannan daga Abdullahi dan Abbas da Mujahid da wasu daga cikin magabata da suka yi fassarar ayar a haka. Sannan hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi dan Abbas da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min al-ayyam العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه العشر. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجلا خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wasu kwanaki da ayyukan ƙwarai suke mafi soyuwa a wurin Allah kamar waɗannan kwanaki 10, wato na farkon Zulhijja. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi, har ma jihadi fi sabilillah wato ba zai fi waɗannan ba?
Wato fita jihadi fi sabilillahi ba zai fi aiki a cikin waɗannan kwanaki 10 na farko ba? Annabi ya ce walal jihadu fi sabilillah, har ma jihadi ba zai fi su ba, sai dai ko su zama daidai, illa rajulan, sai dai mutumin da yake kharaja bi nafsihi wa malihi, ya fita jihadin nan da ransa da kuma dukiyarsa, thumma lam yarji min zalika bi shay, sannan bai dawo da komai ba, ya rasa dukiyarsa a can kuma ya yi shahada a wajen yaƙin. To wannan malamai suka ce kila wannan shine zai yi daidai, dan shi ma ba ce aka yi zai fi shi ba, kila shine zai yi daidai da wanda suka yi ayyuka na ƙwarai a cikin waɗannan kwanaki. Shi kaga wannan kwanaki ne masu matuƙar muhimmanci da daraja da martaba da falala ga musulmi, kuma musamman a cikin wannan lokuta da muke cikin wato bala'ai iri-iri, masifu kala-kala wanda suke ta'addabar mu a ko'ina. Masifar rashin zaman lafiya tafi komai muni da take ake fama da ita, masifar tsadar kayan abinci da ƙarancin sama a wasu wurare da ake fama da su, masifa ta ainihin rashin tarbiyya na yara ƙanana da sauransu da ake ta gani suna ta ƙaruwa kullum da kullum. To waɗannan masifu da ire-iren su da yawa wanda suna nan al'umma da bai al'umma, irin wannan lokaci da Allah subhanahu wata'ala yake wa al'umma kyautarsa a shekara, da suna nan mawasim ne na alkhairi, lokuta ne na alkhairi, kaka ce ta alkhairi daban-daban da Allah subhanahu wata'ala ya albarkaci wani al'umma da su. Lokuta ne da ya kamata mutane su koma ga Allah subhanahu wata'ala, su ƙara inganta alaƙarsu da Ubangiji subhanahu wata'ala, su tuba, su nemi gafarar laifuffukansu, su kuma roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kawo musu sauƙi da rangwame a cikin abin da yake damunsu. Saboda wata dama ce ta samu, wata ƙofa ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya buɗe wa bayansa wanda za su shigo su faɗa masa buƙatunsu, su ƙara ƙasƙantar da kai gabansa tare da tuba da saduda da miƙa wuya da dogaro gare shi. Allah subhanahu wata'ala ko mai karɓar tuban bayinsa ne, mai gafarta musu laifukansu ne, ko da laifukan nan za su taɓo ƙololuwar sama, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka in har muka yi amfani da wannan dama cikin waɗannan kwanaki, muka yawaita ayyukan alkhairi, muka yawaita salloli na nafilfilu da ainihin azumi da sadaka da karatun alkur'ani da zikirin Allah subhanahu wata'ala da kyautatawa a junanmu, muka yawaita wannan, to babu shakka wahala ta dai mu dogara gare shi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Ce duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya ishe shi, ya ishe shi komai da komai. Saboda haka dama ce da za mu yi wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu kamar yadda muka ji a wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas akan kyautata ayyuka ko yin kyawawan ayyuka a cikin waɗannan kwanaki guda 10 na farko na Zulhijja. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dunkule maganar sai ce al'amalu salih, saboda duk wani aiki na ƙwarai ya shiga ciki. Mutane mabambanta ne wajen ayyukan da suke yi domin kusantar Allah subhanahu wata'ala. Wani Allah subhanahu wata'ala ya hore masa juriya ne ya tashi ta ƙiyamun laili, to kaga a nan sai ƙara ƙaimi wajen aikata wannan aikin. Wani Allah ya hore masa juriya wajen azumi, wani Allah ya hore masa juriya wajen sadaka, yana da abin da zai yi sadakar da shi da taimakon mutane, wani zikiri, wani karatun alkur'ani. Duk mutane kowa yana da abin da ya fi samun sauƙinsa da kuma damar yinsa. To ƙofar sai ta zato a buɗe, shi aka ce al'amalu salihu, saboda duk wani aiki na ƙwarai zai shiga ciki. An ka ce aiki na ƙwarai shine abin da Allah ya shar'anta yake so, abin da duk Allah ya shar'anta shi yake so ka yi shi dan Allah, to shine ka yi al'amalu salih. Duk abin da ka yi shi dan Allah, Allah ya shar'anta shi yana so kuma ka yi shi dan Allah, to ka yi al'amalu salih. Saboda haka kaga a nan ba a takaita abin ga wani nau'i na ibada shi kadai ba, wato ba a ce sai azumi za a yi ba, ba a ce sai sallah ce za a yi ba, ba a ce sai sadaka za a yi ba. Dukkan wani abin da kake iya yi kuma ya fi zuwa maka da sauƙi, kake da damar yinsa, to ka yi shi. Za mu ga akwai waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya hore musu dukiya da bai ba ma wasu irinta ba. To kaga su yana da kyau ko da za su yi azumi misali, za su yi salloli, to su yi sadaka kuma.
Domin suna da wata damar da ba kowa ke da ita ba, ta yadda za su yi fintinkau a cikin aikin alkhairi ɗin. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa suka ce zahaba ahlud duthuri bil ujur, ƙarshe ya ce da su zalika fadlullahi yutihi man yasha. Suka ce masu wadata, masu hali sun tafi da lada, domin suna sallah kamar da muke sallah, suna azumi kamar da muke azumi, kuma sannan suna sadaka da ranar dukiyarsu, mu kuma ba mu da ita balle mai sadaka. Ƙarshe Annabi ya ce wannan falala Allah ce da yake ba mu wanda ya ga dama. To kaga ashe wata dama ce da shi wanda Allah subhanahu wataala ya bashi dukiya zai iya amfani da wannan domin ya yi fintin kawai ya wuce gaba. Kada ya taƙaita akan zai yi sallah ko zai yi azumi ko zai yi karatun Ƙur'ani amma kuma dukiyarsa ya riƙe. Wannan in yi haka bai wa kansa dabara ba. Ya kamata a cikin harkar alkhairi da neman yardar Allah a ganka kana tsere da wasu. Fi zalika falyatanafasul mutanafisun. A ganka kana tsere, kana ƙoƙarin ka zama a gaba a gaba gaba, kamar yadda a cikin harkar duniya kake so a ganka a gaba, to a harkar lahira ya fi cancanta a nan a same ka a gaba. To sai zanto masu dukiyarmu, masu wadatarmu, masu hali da Allah subhanahu wataala ya ba su dukiya a irin wannan lokaci da ake son a samu irin wannan lada, su fito da dukiyarsu, su yi sadaka, su taimaka wa mutane, su ba su abinci, musamman a wannan lokaci da ake fama da tsadar abinci, mutane kuma suke fama da rashi da babu da talauci. To a irin wannan lokaci aikin alkhairi ɗan ƙanƙani ba ƙaramin lada yake da shi ba, a taimaka wajen yin wannan. Kuma wannan wata dama ce da za mu yi tawassuli da ita wajen Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙi cikin duk abin da ya addabe mu. Waɗannan hare-hare da wannan aikin banditry ɗin da yake ta damun mutane a ko'ina, a sace-sacen mutane, garkuwa da su, neman kuɗin fansa, kashe-kashe da rashin tarbiyya ta yara da ta yi yawa. Kaje yara suna kashe mutane, suna karɓar wayoyinsu, wayoyin da ba za su wuce watakila 50,000 ba, ka kashe rai saboda kawai wayar 50,000. Babu shakka wannan hatsari ne a cikin al'umma, kuma ba ƙaramin abu yake nunawa na ɓacin rayuwa nan gaba ba, wato fica nan gaba ba ta da kyau. Ya zanto yara matasa wasu shekara 20 da kaɗan, wasu ma ƙasa da haka, ana kama su, ana wato abin ana fito da su, ana abin ɗinsu gaban kyamara, suna bayanin irin manya-manyan laifuka da suke, wanda da can a shekarun baya can sai gawurtattun 'yan fashi wanda suka riƙa su zaka ji suna wannan. Gaji yara kara 18, 19, 20, 23, gaji su suke yin wannan abu. Babu shakka wannan abu ne wanda yake da haɗarin gaske a cikin al'umma, yana cikin ƙalubale da wannan al'umma take fuskanta. Kuma duk dama ce da muke da ita irin waɗannan lokuta mu yawaita addu'o'i tare da ayyukan alkhairi, mu yawaita tawassuli da su wajen neman mafita gurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da ya dace, maimakon a bi hanyoyin da suke ba na shari'a ba, wanda Allah bai shar'anta su ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai shar'anta su ba, ba sa daga cikin aikin magabata a ce ta haka ne za a nemo mafita, a ce za a fita bayan gari a je a yi sallah ko a fita bayan gari a yi addu'a. Wannan duk baya daga cikin abin da aka shar'anta mana don mu fuskanci wani alƙalubale da ya zo mana. Abin da aka shar'anta mana shine mu yi addu'a ɗaiɗaikun mu ko kuma a masallatanmu lokacin da muka yi sallah ko aka yi juma'a ko wani abu irin wannan. Amma mu yi gangami a fita bayan gari, a ce an ware wata rana ta fita bayan gari ko a yi raka'a biyu ko a yi waye, wannan baya daga cikin koyarwa ta musulunci. To wani lokaci mukan bar hanyoyin da su ne na shari'a, wanda ga sunan hanyoyi ne da za mu yi su taimake mu kuma su taimaka mu 'yan uwanmu ko mu taimaki kanmu gaba ɗaya. Su taimake mu yayin da za ka yi ibada, in dukiya ce ka ɗauka kai sadaka, ka taimaki kanka, domin wani asusu ne ka sake buɗewa kanka a lahira da zai amfane ka. Sannan kuma ka taimaki ɗan uwanka wanda shi ma yana buƙatar taimakonka lokacin da ka ɗauka ka bashi. Sannan mun taimaki junanmu domin za mu samu damar mu yi addu'a mu roƙi Allah ya yaye mana abin da yake damun mu. To waɗannan kwanaki 10 da cikin wannan wata, muna kira ga dukkan 'yan uwa musulmi akan mu ribace su, mu tsananta addu'a tare da komawa ga Allah subhanahu wata'ala, tare da kakkaɓe abubuwan da suke marasa kyau a cikin rayuwarmu, Mu rungumi addinin Allah, mu koma gare shi, mu sani cewa dukkan abin da yake damu mu ba mu da mafita sai a wurin Allah subhanahu wataala. Ba kuma inda za mu gudu mu fake wa wannan masifu sai a wajen salaman ja wala malja minka illa ilaik. Mu koma ga Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya yi mana, ya kawo mana sauƙi, ya iya mana abin da ya fi ƙarfin mu. Ubangiji subhanahu wataala ya kawo mana taimako ta inda ba ma zato.
To amin summa amin, Malam, Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko a yau ta zo daga Abbas Abubakar Yahaya daga Kaduna, yake cewa malam, da Allah menene hukuncin crypto a musulunci?
To wannan crypto wanda a yanzu ake ta maganganu a kansa, su ne dai wannan bitcoins da ake ta cece kuce, wasu su halatta, wasu su haramta. Wannan kuma ɗabi'a ce ta duk wani abu sabo in ya zo dole ne a samu saɓani wajen bayaninsa, musamman ma in ya zan wani abu ne wanda yake a ƙunshe, a dunkule, a ɓoye, ba kowa ne ma zai iya sanin hakikaninsa ba. To dole a samu saɓani wajen hukuncinsa. Shi wannan abu da ake mu'amala da shi a yanzu, wato ana kiran shi wani kuɗi ne da aka ƙirƙira wanda shi ake harkar da shi a abin nan. Shi kuma kuɗi wanda aka sani kuɗi, ko dai ya zanto kuɗi ne wanda abu ne wanda a karan kansa shi yana da daraja, kamar zinari da azurfa kuɗi ne, kuma a karan kansa yana da daraja. Kaje za ka sayar da shi, za a saya a biya ka. Ko shekara nawa ka ajiye shi ba zai zama ba kuɗi ba, ba zai zama abu mara amfani ba. Kuma duk inda ka je a duniya mutane za su kalle shi a matsayin abu ne mai daraja kuma zai maka amfani. Wannan shine asalin kuɗi, shine azhab wal fidda. Daga baya kuma aka zo aka samu al-awraq, abin nan al-naqdiyya da ake cewa waɗannan takardu na kuɗi, aka samu irin su dala, su euro, su naira da sauransu, su riyal, su dirham, wanda duk takardu ne. Su a karan kansu ba su da kima, wato ba su da wata daraja. Wannan takarda ta riyal ko ta dala in aka baka ita, ita a tsurarta ba za ka ce wani abu ne wanda ko ka dafa ko ka aje ko ka abin nan. Ya samu darajar sa ne saboda abin nan ɗinsa da ya samu, bakin da ya samu daga gwamnati ta yadda cewa kuɗi ne. Gwamnatocin duniya sun yadda dala kuɗi ce, gwamnatocin duniya sun yadda euro kuɗi ne, sun yadda abin nan riyal kuɗi ne. Inda ka je da waɗannan an san kuɗi ne. Naira gwamnati ta fitar da ita a matsayin kuɗi kuma ta yadda a kuɗi ne. Ko ina ka je an yadda kuɗin ƙasa kaza ne. Saboda kaga ya samu daraja ne saboda wannan kariya da yake da ita ta gwamnatoci. Kuma inda ka je mu'amala da za a yi maka, mu'amala za masa mu'amala kuɗi ne. Ka je za ka canza dala, ko ina ka je za a kalle ta a zuwan cewa kuɗi ne, saboda gwamnati ce ta fitar da ita daga Central Bank na ƙasar, shi yake fitar da kuɗi, kuma shi aka ba ta wannan daraja da kuma alama ce ta cewa wannan ƙasa mai cin gashin kanta ne har tana da kuɗinta. To in aka zare mata wannan goyon baya da kariya, ta zama takardar banza. Yau da za a ce Amerika ta sanar cewa yanzu ta soke dala a matsayin kuɗi, yanzu a gundo wanda kake da dala baka da kuɗi, to wannan ko nawa ka tara ba za ka ɗauke shi ba, zai maka ba kamar zinari da azurfa ba, ba zai maka amfani ba. Saboda me? Saboda waɗanda suka yadda kuɗi ne yanzu, ƙasar da ta yadda kuɗi ce ta soke, kuma duk duniya dole ta yadda da wannan sokewar. Haka nan naira yau inda ce Central Bank zai sanarwa cewa naira yanzu ba kuɗi ba ce, zaka ko nawa ka tara a naira ba za ta amfane ka ba, ba ka abin nan jiƙa ka sha ba, ba za ka dafa ka ci ba, ba za ka yi wani kyautatta ba, sai dai ka nemi inda za ka ƙona ta ko ka binne. Saboda kaga ta zama maka kaya marar amfani. Saboda haka shi kuɗi ko dai ya zanto a karan kansa yana da daraja, ko kuma ya zanto akwai wata jiha, akwai wasu da suka fito da kuɗin, wato wata jiha ce da aka yarda da ita, take tsaye da kafafuwanta ta fito da shi ta ce kuɗi ne, kamar naira, kamar dala, kamar da sauransu. To amma su waɗannan bitcoins galibi ma waɗanda suke fito da su ba san ko su waye ba. Sannan har zuwa yanzu Ba ƙasashe nawa ne ma ake cewa sun yarda, watakila a ce Germany, a ce Sweden, a faɗi wasu 'yan ƙasashe a ce su sun yarda za su karɓe su a matsayin kuɗi. Su ma kuma ba su ne kuɗin ƙasar ba, suna da kuɗinsu na ƙasar, illa iyaka za su yarda kai ta'amuli da su wajen saye da sayarwa. Wanda sun yi haka ne su kuma saboda haraji da za su karɓa daga kamfanonin da su ta'amuli da su. Yau in suka ga dama suna cewa sun fasa, yau in suka ga dama suka ce sun fasa, shikenan ta fasu. A kasancewarsu ba, wato shi wannan bitcoins bai samu darajar da kuɗi ya same shi ba, bai samu darajar da kuɗi ya same shi ba. Ba za ka iya kiran shi kuɗi kai tsaye ba, saboda wasu 'yan tsirari da ba a san ko suwaye ba sun ce mu mun yarda za mu yi mu'amala da shi a matsayin kuɗi. Amma har yanzu bai zama kuɗi ba, tunda dai bai zama abinda za ka kimanta abubuwa ba. Shi kuɗi yana zama wasi ne, wato kamar shi ne yake shiga tsakanin abubuwa yana musu daraja. Kana da wani abu kana so ka yi musanya da wani abu, to nawa ne kuɗin wannan, nawa ne kuɗin, a faɗi kowanne kuɗinsa. Shi ne kuɗi. Kuɗi kuma wanda zai baka kimar abubuwa dole ya zama yana da stability nau'an ma, dole ya zama a wani mataki yana iya tsayawa a wani abin nan, ba kawai ya zama kamar kadara ba. Yau a ce ya hau, gobe a ce ya yi rufto, ya yi ƙasa da yawa. Yanzu naira tana tashi, amma za ka ji cewa tashin da take yi ba irin na bitcoins ba. Naira in tana naira abin 400, a ce ta koma 401 da biyu da sauransu. Shi ma wani alama ce dai ta girgizar tattalin arziki, ba alama ce ta lafiya ba. To amma shi wannan yanzu nan za a yi hu kamar iska, yanzu nan kuma zai hu ya yi ƙasa. To wannan ba zai zama kuɗi ba da za a iya darasta abubuwa da shi ba. Sannan kuma yau ba za ka zo ka shiga kasuwa ka ce kana da bitcoin a sai maka kaya ba, ba wanda zai ka saurare ka. Saɓanin in ka ɗau euro ko ka ɗau dala ko so aka kwatanta shi da dala da euro da waye, wannan akwai kuskure a ciki. Waɗannan kuɗi ne da an san daga ina suka fito, kuma duk an yarda da su a matsayin kuɗi. In kana da su, kana da kuɗi. Duk inda ka je ka ɗauka ka bayar, kuɗi ne. Amma yanzu dan kana da bitcoins ka shiga wani complex, abin nan shopping complex, kana so ka yi sayayya, ka gama sayayya ka ce wa mai abin nan, ga bitcoin ɗina zan tura maka, ba zai saurare ka, cewa zai bani kuɗi na. Kaga yanzu bai zama kuɗi ba. To sannan kuma in ka ce kadara ce, kadara ce shi a matsayin kadara ake cinikinsa, a saye a sayar, a saye a sayar. Ita kadara wani abu ne da za ka amfana da shi, ko da ba a saye shi ba kai za ka amfana da shi. Yanzu kana da kadarar gidaje, ko a saya ko ba a saya ba za ka amfana da kayanka. Kana da kadarar motoci, ko ba a saya ba za ka amfana da kayanka, za ka hau, za ka yi kyauta da su. Kana da kayan abinci, kadara ce, za ka ci, za ka yi kyauta. Amma bitcoins yanzu aka ƙi saya, me za ka yi da shi? Nambobi ne ka wayarka, ba wani abu sunan shi bitcoin da ka ɗauko ka ajiye a gabanka ka ce wa yaranka ku ɗauko min bitcoin ɗin su ɗauko. Ba wani abu ne, kawai lambobi ne na matsa-matsi. To kaga ba za ka iya kiran shi kadara ba. Shi kuma har yanzu bai samu darajar kuɗin da ya samu, tunda har yanzu za ka ji cewa wani kamfani ya yadda yana karɓarsa, gobe in ya ga dama sai ce na daina karɓarsa. Ba ranar da za ka je wani kamfani ce daina karɓar dala ko daina karɓar euro ko daina, ko a nan cikin ƙasa Najeriya wani kamfani ce daina karɓar naira. Naira tana nan a kuɗi, dala tana nan a kuɗi, riyal yana nan a kuɗi. Amma shi wannan abu ne, wani abu ne da in wani kamfani ya ga dama, tunda harka ce kamar mai kama da caca-caca, in ya ce ya karɓe shi shikenan sai abin ya yi tsada, in ya ce ya janye shikenan sai abin ya yi collapse. Kaga muƙamara akwai kama da caca-caca a ciki. Shi yasa wasu daga cikin malamai suke da ɗarɗar har yanzu akan abin, musamman ma kasancewar wani abu ne da wasu waɗanda galibi waɗanda suke fito da irin waɗannan harka wasu ma ba a san su ba, kawai ganin abin ake a iska, a fitar da dukkan wata sanarwa, a fitar da wasu shafuka na intanet da sauransu, a ce ga inda zaka buɗe ka shiga kai ma ka zama ɗaya daga cikin, ka saya, kai ma ka zama ɗaya daga cikin diloli ko masu harka akan wannan abin. In yau aka cuce ka, baka da zaka je ka kai kuka, ba wanda zai gaya maka ga wani ofishin su nan da zaka je ka kai kuka, ka kai ƙara, ka cike takardu. Kamar yanzu mu'amalar ka da banki, in wani abu ya faru wajen transaction zaka je ka koka kuma a bibi abin a da maka da shi. Wannan abin ko da sun rubuta a takarda za mu yi kaza, za mu yi kaza, shirme ne. Wa mutum nawa ne ya san yadda zai bi ma har su yi masa? Saboda haka akwai Akwai wani nau'i na mukamara, shi yasa za ga wasu daga cikin malamai ba sa halatta shi, kamar Abdullah bin Mune, Sheikh Abdullah bin Mune, cikin manyan malaman fiqh, yana daga cikin wanda suke ja akan halaccinsa ƙwarai da gaske. Akwai Sheikh Abdulrahman Nasir al-Barrak, shi tawakkufi yayi, ya ce shi ba zai iya cewa komai gaskiya halal ko haram ba, tunda wani abu ne wanda har yanzu akwai duhu a ciki. Ina karanta makala ta Dr. Haitham al-Haddad, ina jin wanda ya dogon bincike a kansa, shi ma ƙarshe da ya tafi akan cewa abu ne yana kama da caca. So za ka samu cuta a cikinsa tana da yawa, tana da yawa. Wani ya ce ai rashin sanin yadda ake yin abin ne zai sa a cuce ka. Ta daman harka mai caca ko wanda bai iya ba dole zai ta gama da haɗari. Amma duk abu a shari'a in mukhatararsa tana da yawa, wani ka'ida ce ta shari'a, duk abu in haɗarinsa yana da yawa, gararinsa yana da yawa, cuta tana yawan shiga cikin shari'a ba ta ba da damar wannan. Akwai abin da aka sani sunan shi garar, sunan shi khatar. In dai abu na mu'amala ne yana da haɗarurruka a ciki, to shari'a ba ta halatta shi. To wannan kuma abu cike yake da haɗari. Yanzu nawa ne suka shiga suka wasu su samu, wasu su rasa, wasu su yi asara, kuma masu asara su suka fi yawa akan masu cewa sun samu. So ni na fi karkata zuwa ga cewa wannan abu a tsaya a dube shi. Ranar da ya zama kuɗi ƙasashen duniya da suka karɓe shi a matsayin kuɗi, to watakila a tsaya a sake dubawa a yi bincike a kansa. Amma a yanzu yadda yake ɗin nan da yadda damfara ta shigo, yanzu zaka ji wasu ƙasashe ma ana bi ana kama su. Yanzu kamar China daga shan aka fara abin 2009. To yanzu China ana kama masu wannan harkar crypto saboda cututtuka da suka shigo ciki. To kaga duk abin ya zama na wani tarko ne da za a riƙa cutar jama'a, bai kamata a yi saurin cewa ba halal halal ne. Yanzu yara da yawa sun zama 'yan yahoo yahoo saboda harkar wannan Bitcoin. Ta harkar Bitcoin kuma sun zama 'yan yahoo yahoo, suna satar kuɗaɗen mutane a cikin account. Kaga duk wani abu ne wanda ya kamata a dube shi yayin da ake fatawa akan abin nan. Allah samu dace.
Sai wannan yake cewa malam, mutum ne idan an yi albashi sai ya sayi abincin da zai kai shi wata yana ci da iyalansa. Shin ko akwai laifi idan makwabcinsa ya kwana da yunwa ba tare da saninsa ba?
In bai sani ba, don abin da baka sani ba ba cewa ka yi laifi. In ka san halin da yake ciki yana buƙatar taimako, ka taimaka masa, nan za ce ka yi laifi. Amma baka sani ba, shi bai zo ya nuna maka ga buƙatarsa ba, ba kuma je labarin abin da yake ciki ba, ba a cewa ka yi laifi.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyin Rahama ne daga nan gidan talabijin na Rahama akan tauraron dan Adam na Najeriya wato Nicom Sat, kuma kuna damar bibiyar mu a shafukan mu na sada zumunta. Sannan kuma muna tare da shi malamin mu ne a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Kuma dai za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyinku kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Za mu ɗora a cikin shirin nan gaba kaɗan, ku dakace mu.
Hikima da fasaha.
Kaga wannan shine long extension.
To wannan shine babban ƙalubale, ko kuma ka zo wucewa a ce maka gurgu ko gurguwa.
Yawon barace-barace ba mafita bace ba.
A addinance ma wata aba ce ta haramun ce, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana da cewa duk wanda ya waye gari sana'arsa ce roƙo ko barace barace a cikin jama'a, zai tashi yawmal kiyamati yana yage naman fuskar sa yana cinyewa.
Shiri ne da zai dinga tattaunawa da masu buƙata ta musamman akan baiwar da Allah ya musu, akan sana'o'insu da zamantakewarsu ta yau da kullum.
A kasance da Rahama Talabijin.
Turƙashi nesa ta matso kusa, za ku iya kallon labarai gami da sauran shirye-shiryen da Rahama Talabijin ke gabatarwa kai tsaye, kamar Hakkina, Hantsi, Kano a Yau, Rahama at 4, Daga Karkara, wasan dambe da sauransu. Ko dai ku kasance da dandalin sada zumunta na Rahama Talabijin da ke kan Facebook domin kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa.
Tabarkan mu da dawowa ta cikin shirin namu na Fatoyin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, Babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, da ke samun dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin kan al'amuran da suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. To tambayar mu ta gaba ta zo daga wanda yake cewa, malam, shin musulmi zai iya zaɓen wanda ba musulmi ba idan har ta bayyana cewar ba adali ba ne, amma kuma ya zaɓi wanda ba musulmin ba domin adalcinsa?
To wannan magana a dunkule bai kamata a kalle ta a haka ba, cewa wannan musulmi ne ba adali ba, wannan ba musulmi ba ne adali. Musamman ma a siyasar mu ta yau, muna magana akan siyasar ƙasar mu, wani abu ne wanda yana da wahala yanzu ka hukunta ma wani da cewa shi adali ne, saboda a yanayinsa ko wasu sun fito sun masa kamfen sun ce masa adali. Ka ce wannan ba musulmi ne adali ne, wannan ko musulmi ne ba adali ba ne, za ka zaɓi wannan ba ka zaɓi wannan ba. Wannan kallon abin da irin wannan sauƙin kai haka, ina ga ya saɓawa abin da ya dace a ce mutum ya yi. Na farko dai shi musulmi a duk inda yake ko ma ya lalace, ba ka da tashi da wanda ba musulmi ba. Afa na ja'alul musulmi na kal mujrimin. Lalace za mu sanya musulmi kamar wanda suke ba musulmi ba, ba su zama daidai ba. La yastawi al'ama wal basir, mai ido da gani tar ba zai zama ɗaya da wanda yake makaho ba. In yau aka ce zalunci, zalunci matakai ne iri-iri, kamar da shi ma adalci matakai ne daban-daban. Zalunci, aka ce zalunci kana nufin wani mutum ne gashi dai ya ce shi musulmi ne, amma kuma yana kama musulmi, yana karkashe su, yana hana su sakat, yana ƙwace musu dukiyoyinsu, yana azabtar da su, yana kore su daga gidajensu, kuma ya ce shi musulmi ne. Wani ya zo wanda ba musulmi ba, shi kuma ya zanto zai ƙoƙarin kare musu jininsu da kare musu dukiyarsu da bar su sai addininsu da abin da. To kaga anan wancan da ya ce shi musulmi ne suna ne, musuluncin nashi a suna ne. Bambancinsa da wancan, shi wancan bai ce shi musulmi ba ne, amma shi wannan ya ce shi musulmi ne, shi ne bambancinsu. Amma a aikace abinda musuluncin ya hana shi wannan yake yi, kashe musulmi da kashe ƙwace dukiyarsu da haramta musu zama a gidajensu. To anan kaga ba za ka ce a zaɓi wannan azzalumin ba da ya ce shi musulmi ne ta yin wannan abubuwa, a ƙyale wancan wanda ba musulmi ba. Kaga anan in ka lura za ka ga zaluncin da ake magana ba abin nan. Sai aka ce ga wannan musulmi ne, amma kuma musuluncinsa wato bai hana shi masalan ko ya saka muku wasu haraji suka ba a cikin dukiyoyinku yana karba, ko kuma a'a yana satar dukiyarku ta gwamnati. Wancan kuma wanda yake kafiri ne amma kuma baya satar dukiyarku, kuma watakila bai sa muku haraji mai yawa ba, amma kuma harkarsa ta kafirci yana ta yada kafircinsa, yana ta ƙara ƙarfafa kafircinsa, yana ta ƙara ƙarfafa mutanensa, suna ta ƙara yin ƙarfi a ƙasa. Kuma ya ɗan barku kuna yin naku, amma kuma nashi ya bashi. Wasu za ka zo ka ce a'a to ai gara mu zaɓi kafiri shi adali ne akan mu zaɓi musulmi don yana sa mana haraji, ko kuma don ya ƙara mana kuɗin kaza, ko ya ci kuɗin mu, haka gara mu fifita wancan kafirin. So haka kallon abun haka cikin sauƙi ka ce a gara a zaɓi musulmi, kafiri adali da musulmi, ina ga baka tsaya ka kalli abin yadda ya dace ba. Kuma waƙi ma a yanzu yadda muke rayuwa, kusan al'amarin kusan baka iya cewa ga wani wanda yake ba musulmi ba shine adali, kuma shi zai ba ku haƙƙinku, shi zai kaza. Zai wahala ka iya wannan hukuncin har ka fito kana wannan maganar. Kowanne in ya tashi kamfen zai faɗi cewa nashi shine adali. Shi wanda zai wa musulmi kamfen zai ce nashi shine adali, shi ma wancan zai ce nashi shine adali. To kaga anan dole mutane za a bari su yi hukunci, ba kawai a ce a'a ka zaɓi wancan shine yafi ba ka zaɓi wannan. So haka ansa tambayar kawai daga kalmomin da aka jera ta a kansa, a ce ka zaɓi wanda ba musulmi ko ba zaɓi wanda haka kawai yadda take dina a dunkule, ba na jin za a dace da abin da yake daidai.
To sai wannan take cewa, malam, tana son sanin gaskiyar cewar babu kyau mace ta riƙa korafi kan raino, ma'ana ta riƙa yin korafin wahalar da ke cikin rainon yaro.
To duk macen za ta riƙa korafi alama ne cewa ba za ta tsaya ta yi aikin ta yadda ya kamata ba. Damar reno Allah ne ya sanya ya mace ita ke, wato uwa ita ke renon ɗa wajen shayar da shi da Wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wanda aka yi wa haihuwa ya je nemo abin da zai ciyar da matan, waɗanda ake wa haihuwa su nemo abin da su ciyar da matansu da suka haihu, su kuma tufatar da su ta yadda ya dace. Saboda Allah ne ya ba su, ya ɗora musu wannan aikin. Walwalidatu yurda'na auladahunna hawlayn kamilain. Allah ne ya ɗora musu wannan aikin. To kaga in ta zanto tana yawan raki da ƙorafi da abin nan, to da wahala ta samu ta kula da abin da ya dace, ta kula da aikin ta yadda ya dace. Za ka samu tana yi ba kamar yadda ya kamata ta yi ba.
To sai wannan take cewa malam, ita ce ta zo tana tasha, sai karo za ta yi tafiya kenan, sai kare ya zo ya shafi tufafin jikinta, suka tashi ba su sauka ba har lokacin sallah yayi, aka tsaya za a yi sallah ko kuma aka yi sallar din. Shi take tambaya malam, ya matsayin sallar nan tata duk da ta yayyafa ruwa a wurin da wannan karen ya taɓa ta?
Ba wai dan kare ya shafa mutum ba shikenan ya zama najasa. A ta yawun bakinsa ana saɓani tsakanin malamai cewa najasa ne ko ba najasa ba ne. Wasu daga cikin malamai suna cewa ba najasa ba ne, gashi nan har Allah subhanahu wataala ya umarni cewa a koya musu yadda za su yi farauta kuma su je su kamo abu da bakinsu kuma a ci. Saboda haka kaga yawunsu ba najasa ba ne. Cewa a yanzu aka yi da in sun yi lallage a jikin kwano ko abin sha a wanke shi sau bakwai, ulahunna bit turab. Wannan shi ma yana daga cikin dalilan da kamar Malikiya suka ba da hujja da shi akan cewa ba najasa ba ne. Tunda najasa abin da ake buƙatar shine kawar da ita najasar, ba adadi ba. Wanda kaga an ce a wanke sau bakwai, wankin farko da ƙasa. To ba wata najasar da aka sharɗanta sai an yi wanki bakwai sannan za ta fita. Ana cewa kawai abin da ake buƙata a wajen wankin najasa al'inqa, shine ya zanto an tsabtace abin, an kawar da ita wannan ainihin najasar, amma ba adadi ba. Kana yana kawar da ita a wanki ɗaya, na biyu ko na uku ko na huɗu, amma ba a ce sai an yi bakwai ba. Wannan sai aka ce bakwai, sannan kuma aka ce da ƙasa, aka faɗi ƙasa. An san cewa in najasa ce aka sa ruwa ta fita shikenan, ba buƙatar sai an sa ƙasa. To shi yasa wasu suka ce wannan wankin ba dan tana najasa, yana najasa ba. Shi yasa suka tafi akan cewa yawunsa ba najasa ba ne. Wannan suna maganar yawunsa, to ballantana ba wai suna maganar fatar jikinsa ko gashin jikinsa ba. Wannan ba dan kare ya shafa ta ko abin da ba a cewa ta najasa ta same ta, ko ba sai ma ta yayyafa ruwa ba.
To ne ke cewa malam, game da layya ne tambayar sa, shin ya inganta cewar idan mutum yana da iyaye dole sai ya yi musu kafin shi ya yi?
Ita kanta layyar ba dole ba ce, ballantana har ta zama dole a yi wa iyaye. Shi kansa mai halin da yake da iya yake iya layya ba dole ce a kansa, layya sunna ce ga wanda ya so ya yi, ya yi ya samu ladan yin layya, in bai yi ba ba da alhaki. Saboda su iyaye, shi mai layyan ma ba a wajabta masa ba, a wajabta masa ya yi ta iyayensa. Sannan kuma ba inda aka ce sai an yi wa iyaye. In ka ga dama ka ba su abin layya suka yi layya, shikenan. A wannan kyautata ne, ihsani ne, kana da ladan kyautatawa, amma ba a ce a haƙƙi ne a wuyanka ka ba su abin da za su yi layyar ba. In ka yi haka ka yi ihsani, za su ji daɗi su yi maka addu'a, amma ba a ce in baka yi ba kana da alhaki, kana da zunubi, ballantana kuma ya zama dole.
To ne yake cewa malam, ya halatta a matsayinsa na malamin jami'a ya ƙara wa ɗalibi maki, amma ɗalibin mai raunin fahimta, kasancewar yana kiyayewa zuwa aji?
Kiyayewa zuwa aji ai ba shine ake buƙata kawai a jaraba ba. Jarabawa an sa ta ne domin a tantance mai rauni da wanda yake mai ƙoƙari, domin a tantance wanda ya cancanta ya gaba da wanda ya cancanta aji. Shine dalilin sa jaraba ai. In ya zanto za ka yi ta tura mutum bai cancanta ba, ƙarshe wanda mutum in ya fita ana kallon certificate. A ce za a yi algush a cikin harkar jarabawa irin yadda yanzu muke gani. A ce wane bai ci ba amma a taimaka masa, ba a taimaka masa ba, ba a taimaki kuma al'umma ba duka. A taimaka masa, a ƙara masa, ya zama yanzu ya ci, shi ma ya fita ya zama ɗaya daga cikin wanda suka yi digiri, suka yi graduating abu kaza. Alhalin shi abin nan fa bai iya shi ba. A haka zai je ba da takardarsa, ko kuma ta hanyar alfarma a karɓi takardarsa a sama masa aiki, ko dai a sama masa aikin malinta, ya je a bashi yara a ce shi ma ya koya musu. Shi kuma nan a nan da yake karatun baya cikin wanda suka iya. Saboda haka a ajiye yara su ɓata shekarunsa a gabansa, bai iya koya musu komai na a zo a gani ba, su ma su zama kamar sa.
A nan ga gina al'umma kai bari shi al'umma kai. Ko idan harka ce ta wani abin da zai zama na rayuwa ta yau da gobe, a ce injiniyarin ya karanta ko likita ya karanta ko wani abu, a zo a ɗauka wannan abu a bashi, ya zo ya zama injiniya ne, civil engineer ne, a zo a sa shi yana kula da harkar gine-gine, a ta abin nan mace-mace a sanadiyarsa, baka taimaki al'umma ba. Saboda ita al'umma a tace mata wanda suka cancanta su yi jagoranci, su yi aiki kaza kaza kaza, wannan shine taimakon al'umma. Shi kuma wanda ka sa ka ce bai cancanci ya yi wannan ba, al'aƙalla za ka mai da shi kan hanyar da take daidai da shi, wataƙila harkar kasuwanci zai fi iyawa. Yayin da ya kasa yin wannan karatun saboda ko sakaci ko kuma a'a saboda ƙwaƙwalwarsa ba ta ɗauka, ya koma harkar kasuwanci sai ya zama wani abu. Da yawa suke zama manyan 'yan kasuwa ai ba karatu suka yi ba na a zo a gani, amma kuma yanzu ƙarƙashin su suna da ma'aikata da yawa wanda sun yi karatu suna aiki a ƙarƙashin su. Saboda haka ba dole sai wannan layin ba, sai je ya zama wani abu kuma. Saboda haka ba taimakon al'umma ba ne ka riƙa ƙara maki wai saboda yaro ya ci, ko a ce saboda iyayensa masu rauni ne. To masu rauni ne kuma sai ya zama shi kowa ya koma mai rauni saboda shi, ai ba daidai ba ne. Saboda haka wannan abin da ya yi ba taimakon al'umma ya yi ba, cutar al'umma ya yi.
To sai saƙon Muhammad Ibrahim daga Maiduguri yake cewa dangane da hukuncin direban da ya buge ɗan ta'adda da mota sakamakon gujewa ransa, wanda shi ma yana da tabbacin cewar za su kashe shi ne idan ya tsaya, shin akwai kafara a kan shi?
Ba wata kafara a kansa. Wanda shi ake kira dafa usa'il, wani wanda yake yunƙurin cutar da kai, kai kuma wajen kare kanka sai ka kashe shi, jininsa ya tafi a banza. Ba wata doka da za ta hau kanka, la doka ta duniya ko ta lahira ko dokar mutane. Ɗan adam wanda yake a matsayin kare kansa to ba a masa hukunci. Wani ne ya yiwo kanka da makami zai cuce ka ko zai kwaci abu naka, wajen kare kanka sai wani abu nashi ya salwanta ko ma ransa ya salwanta, wannan ba a cewa sai ka biya. Saboda haka in sun tare ka da makami ka yi ƙoƙarin kaucewa guje musu ka bige wani ya mutu, ba a cewa ka zo ka yi kafara akan me.
To sai shi kuma yake cewa malam shi ladani ne, to sai ya cewa ba daidai ba ne ana jin sautin liman sannan shi ma ladan ya riƙa maimaitawa, hakan wasa ne a cikin sallah, to sai ya daina. To amma kuma sai manyan masallacin suka ce ya ci gaba domin ladan yana maimaitawa ma a masallacin harami. Shi ne ke tabbai malam cin dainawar ne fi ko kuwa ci gaba da maimaitawar?
Kasancewar abu ana yin shi a masallacin harami ko ana yin shi a ƙasa mai tsarki, wannan ba shine hujja a addini ba. Ita hujja a addini shine littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da ijma'in malamai da abin da magabata na ƙwarai suka tafi a kansa. Wannan shine abin da zaka gaya wa mutane a matsayin hujja, amma ba abin da aka samu ana yi ba. Da a farko ma kafin nan a haramai ne, kafin zuwan Sarki Abdulaziz, limamai huɗu ne suke jan sallah. Limamin mazhaba kaza, misali ce limamin mazhabar Shafi'iyya ya zo ya gama sallarsa da shi da jama'a su tafi, sai kuma limamin abin malikiya shi ma zo ya ja shi da jama'arsa in malikiya su gama sallar su tafi, sai kuma a zo a samu limamin Hanafiya, limamin Hambaliya, kowace mazhaba da limamin ta, haka ake zuwa ana yi. Yau a cikin harabai ne haka ake yi. Zuwansa ya rusa wannan, ya mai da limamin ya zama liman ɗaya ne zai sallah a zahar, ɗaya ne zai sallah la'asar, babu wata sallah a zahar sau huɗu ko la'asar sau huɗu. To kaga a ce ba daidai ba ne a lokacin da ake yin wannan wani zuciya yana hujja da wannan a ce ai an yi a haramai ne, saboda haka mu ma yanzu mu sanya limamai huɗu, mu nemo mazhabobi da ake da su. Ko kun yarda mazhabar malikiya ne ku zo, ku mu ba yarda malikiya ba ne mu, to ku me mu shafi'iya ne, to ku ba ku zo da limamin ku. Ba na ji akwai wanda zai hujja da wannan. Kamar yadda an daɗe ana yin wutiri biyu a haramai ne, wutiri biyu a haramai ne in aka yi sallar musamman a goman ƙarshe ta Ramadan, in ta shigo sai a riƙa wutiri biyu a sallar tarawihi, a yi wutiri, sannan aka je tahajjud ma a kuma yin wutiri. Sai daga baya su kansu malaman suka ga sabawa nassi yayi yawa, gara a dakatar da wannan. Annabi ya ce la witrani fi laila, ba wutiri biyu a dare ɗaya. Sannan suka soke suka bar na ƙarshe kawai. Saboda haka kasancewar ana abu a can ba zai zama hujja ba ka ce Ka ce tunda an yi a guri kaza za ka yi. Abinda za ka tambaya, me yasa suke yi? In ka ji hujjar da ta sa suke yi, hujja ce karɓaɓɓiya, shi kenan sai ka yi saboda hujjar. Amma in babu wata hujja, bai kamata ka ce ka yi ba. Kuma shi ladan ya ce zai ci gaba da yi saboda manyan masallaci sun ce ai ba ya da uzuri. Ba ce ka yi ma wani biyayya a cikin abin da ba shi da hujja ba, saboda ka daɗaɗa musu kuma kana tsoron su, sai ka haƙura da ladancin ka bar ma wani ya yi.
To sai mai wannan tambayar shi kuma yake cewa, malam, dan Allah menene ingancin bayanin hadisin da yake magana akan salatul ishraq, sallar bayan wato hudowar rana, yake cewa wanda yake cewa mutum yana da ladan hajji da umra cikakke, shin hakan ya inganta?
Hadisi ne da aka rawaito shi da ta hanyoyi daban-daban, sahabbai daban-daban. Rawaito shi hadisin Anas, hadisin Abu Umama, hadisin Aisha, hadisin Abu Huraira da wasunsu. A ta fuskar ɗaiɗaikun isnadi, kowanne in ka duba isnadinsa akwai magana akan isnadinsa, amma dai wasu daga cikin malamai sun ce zai iya zama hasanun li ghairihi. Akwai abin da ake cewa alhasanun li ghairihi, hadisi ya zama ta fuskar isnadinsa akwai rauni amma raunin bai tsananta ba, kuma ya zo ta wasu hanyoyi, wato yana da shawahid ko yana da mutaba'a, zai zama ya kai matakin hadisi hasan li ghairihi. To wannan shine abin da wasu malamai suka ambata, kamar Sheikh Nasiruddin Albani ya hassana shi, saboda suka ce hadisi ne hasan. Wasu kuma wanda suka kalli ɗaiɗaikun sanadin suke cewa mai rauni ne.
To ne ke cewa da Allah mala yana son bayani akan hadisin da yake cewa ɗayan ku ya nemi taimakon Allah ko da a hancin takalminsa ne da ya tsinke, da kuma ingancin wannan hadisin.
Hadisi ne ingantacce, hadisi ne ingantacce. Liyas'al ahadukum rabbahu hajatahu kullaha hatta fi shis'i na'lihi. Wato ɗayan ku ya tambayi, ya roƙi Ubangiji buƙatarsa gaba ɗaya, ko da kuwa wato zaren takalminsa ne ko hancin takalminsa ne tsinke, yana son a taimaka masa, to ya roƙi Allah ya taimaka masa, kai ya ce wani ya taimaka masa. A wani gurin ma hadisi yana cikin Jami'ut Tirmidhi, hadisin Anas, hadisi ne wanda yake tabbatacce. A wani gurin yana cewa hatta fil milh, hatta fil milh, hatta gishiri, wannan yana so ya roƙi Allah buƙatarsa. Wannan hadisi yana nuna cewa wato dukkan buƙatunka ka miƙa su ga Allah subhanahu wataala, ko mun ƙanƙanta su. Wato kakka rena dogaro ga Allah subhanahu wataala ko da akan abin da yake ƙarami ne, ba wani babba ba. Ka ce wannan ai ba sai ka dogara ga Allah ba, duk ƙanƙantarsa dogara ga Allah subhanahu wataala, nan zaka ga amfanin haka.
To sai wani yake cewa malam, alƙur'anin sa ne ya yage kuma da yawa, zai iya tattara falle-fallen domin ya ƙona shi?
Na'am, zai iya abin da zai ƙona. Zama lokacin Sayyidina Uthman, lokacin da aka sake yin kwafi-kwafi na Alƙur'ani na hannun mutane, Sayyidina Uthman duk ya sa an tattaro su daga hannun mutane, an tara su kuma an ƙona su.
To sai shi kuma wannan mai tambaya yake cewa malam, ina hukuncin wanda furfura ta fito masa amma kuma yana da ƙarancin shekaru da ba su kai shekaru 40 ba, zai iya rina ta da baki?
Ba zai iya ba, sai dai ya rina ta da wani kala ba baki ba. Ba ce aka yi ba idan shekarunka ba su kai 40 ba ka yi furfura ba, kuma in ka yi ka rina ta da baki, ba inda aka faɗi haka.
To sai mai wannan tambayar shi kuma yake cewa shin ya inganta cewa bayan farilla, sallah ta farilla kenan, ko sallar nafila mace za ta yi sai da izinin mijinta?
A'a, wannan ba azumi ne na nafila aka ce sai ta nemi izinin mijinta, amma ba sallah ba.
To malala ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu, duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan mako, sai dai kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin ku ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To a madadin shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke samun dama a koda yaushe domin amsa waɗannan tambayoyi naku, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أيها الذين آمنوا أطيعوا